Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 48. Anwar yau ya duro gari, amma kunya ta hana shi ƙarasowa ɓangaren mami. Yadda ya so ya haɗu da Sabrin abin gagaraye. Shi ma ya shiga bibi saboda gagarumin lunch ɗin da suke shiryawa da abokansa. Su maman Afan da ƙawayen mam na Yola sai ga su. Sabirin sai daɗi take ji, su kansu su mami sun yi mamakin gudunmawar da suka kawo. Dan maman su Afan wasu mashin babba da ƙarami haka ta kawo. Sabirin sai mita take Afan ya ƙi zuwa. Haka wata aminiyar mami ta ma ta kawo. Banda ƙananun gudunmawa. Karramawa ta musamman suka samu daga wajen mami. Yau Juma'a kuma yau ne ranar tarewa, sosai ta yi gani kyau. Sanye take cikin bakar lafaya, wacce sai sheƙi take yi, ta sha make-up wanda kamshi babu abin da ke tashi daga jikinta, ga awarwaron gwal, haka zobe, ga sarƙa. Ta sha ado na musamman, kai da ka ganta ka san amarya. Komai na jikinta sai kyalkyali yake yi. Wa'azi suka fita wanda aka kafanta tamfol a harabar masarautar. Amarya aka yi mata kujerarta ta musamman. Abin mamaki sai ga Sabirin tana kuka sanda wa'azin ya shiga jikinta. Bayan an tashi ne ya kawo shirye-shiryen kai amarya ɗakinta. Shirya ta aka yi cikin farin les ɗinta, doguwar riga, bayan an sanya mata alkyabba irin ta gidan sarauta. Mofi su Maimun tare da ƙawayensu na makaranta wanda suka gayyata sun sha kyau. Kama hannunta Anti Zita ya aka kai ta ɗakin mami. Kafin ma mami ta fara nasiha sai ga Sabirin na kuka. Wanda suka san rashin kunya da ta yi dariya suka dinga mata suka ce, "To fa, ya da kuka haka? Amarya, ke ne kika ce a kai ki gidan mijinki?" Jikin mami ta makale tana kuka har da shisheka. Tsiya suka dinga mata, wanda mami na murmushi ta ce, "Dan Allah ku bar ni a haka ba. Ku ba mu waje ne mata nasiha tunda ba za ku bar mu ba." Suna fita mami ta dinga mata nasiha, wanda mafi yawan nasihar a kanta natsu. Ta san ciwon kanta, ta ajiye duk wata shiriri ta gefe. Yanzu girma ya zo mata. Sannan dole ta koyi haƙuri, ba komai za a yi maka kula ba. Tsafta, ta daina ragwanci, ta kame jikinta. Kafin daga ƙarshe ta ce, "Kishiyar kuma ba ruwanki da ita. Kar na ji wata fitina ta ɓullo mara dalili. Wannan yasa aka raba muku gida, gidanki daban nata daban. Gobe za a turo miki hadima biyu wata za ta dinga lura da tsaftar gidan, tana koya miki wasu abubuwan. Duk da kusa da ni na so ki zauna. To shi ya ce baya son zaman cikin masarauta, shi yasa. Allah ya miki albarka, ya kawar da fitina a cikin aurenku. Ya sa mutuwa ce za ta raba." Tana tsagaita kukan ta ce, "To mami, shikenan kuma sai a tafi a bar ni ba kowa daga ni sai yar aiki?" Murmushi mami ce ta ce, "Ai shine auren dota. Ko so kike na je mu tare gida ɗaya, ga uwa ga ya?" Dariya sai duk da hawayen da ke fuskar ta ce, "Imana mami. Ina dubulan da alkaki na?" "Suna can, idan kika je kin gani. Allah ya miki albarka. Kafa daga baya na ji wani abu sabanin nasiha da ne miki." "Ba zan yi komai ba mami, zan yi missing ɗinki. Sai gobe zan zo ganin ki, ki ce wa mam ta kira ni, tun jiya ba mu waya ba." "To, zan faɗa mata." Anti tare da mama Afan suka kama hannunta, fuskar ta rufe da mayafi. Har cikin lafceciyar motar da aka jero don ɗauka amarya. Da abokan Anwar sun yi kara sosai. Banda bushe-bushe, kiɗe-kiɗe, ba abin da kake ji na tashi cikin masarautar. Gabaki ɗaya ta hargitse. A tare motoci suka dinga fita a jere, tuƙi cikin natsuwa. Da ta fara haɗaɗɗen gidansa da ke estate suka nufa. Gidan ya haɗu iya haɗuwa, sai dai a ce aljannar duniya. Fentin gidan shi kanshi na ɗaukan hankali ne. Kai da ganin gidan kasan mamallakin shi ya shafi sarauta. Tun daga waje za ka fara masha Allah, domin gida dai ya haɗu. Ko da suka fito da ita, Anti ce ta ce, "Shiga da kafar dama tare da bismillah."
Bushe-bushe da kiɗe-kiɗen gidan sarauta ne yake tashi, ga buɗa sai yi ake. Anti ce ta fara buɗa. Har lokacin kanta na da mayafi, jikinta take a takura, ita ce ba ta sanin inda take dosa. Ta san dai sun hau sama. Jin an zaunar da ita ne tabbatar mata da an zo kan gado. Tana jin shigowar mutane su mafi na iya yi ta buɗe ido. Arewa haɗaɗɗun furnitures ɗin ɗakin kallo ta yi. A ranta tana furta, a gaskiya kayan sun haɗu. Komai na Dubai ne. Wardrobe kanta ta isa ka yi ƙauyenci banda gadon nata. Wannan duka a duk aikin mami ne. Makullin kicin da a ɗaya bedroom ɗin anti ta ba wa Mofi, ta ce kar ku sake ki buɗe. Sai gobe za mu wuce. Iyayen na fita Sabarin ta miƙe tana karewa ɗakin kallo. Ya ƙawayenta suka dinga mata wai amarya ba kunya. Tana murguɗa musu baki da ce ina ruwanku. Ni da gidana kunyar me zan ji. Kafin ta kalli Maimun da ke jikin madubi tana hoto. Ta ce in yi samun wuri. Ki zo min a cikin ɗaki ko ni ban duba madubi ba ki zo kina min hoto. Sannan isasshiya. A rara Maimun ta galla mata. Ta ce ke da Allah mara mutunci mara kunya kawai an yi ɗin. Ki sauri ki kimsa ga abokan yayan nan za su zo ganin amarya. Da ƙyar yaya ya bar su za su shigo. Maza ya fa mayafi, ta faɗa tana miƙa mata mayafinta da ta turo baki gaba ta ce ni fa na tsanar rufe fuskar nan, haba. Ya haƙuri ƙanwata, minti 2 ne fa sun fita. Jin shigowar su ya sanya ta komawa. Mufi na rufe mata fuska. Shigowa suka yi sun fi su bakwai, kowa ya sha babbar riga sai baza kamshi suke. Dogon tsaki ta ja kasa kasa ta ce kawai su dinga shigo mutane ɗaki da takalmi. Dariya Maimun da ke kusa da ita ta sheke tana mantsaninta akan ta yi shiru kar su ji. Suna gama Allah sanya alkhairi suka yi waje. Yayi mayafinta tana bin bayan su da harara. Ta ce sun zo sun bata wa mutane tayas. Kafin ta kalli ƙawayensu da su Maimun ta ga su ma da takalma a kafafuwarsu. Kan uba, ko kuma da takalma muka shigo min ɗaki, to wallahi ba ku isa ba, ni ban iya ƙazanta ku fitar min da su waje. Ta faɗa tana kama kugu. Haka za mu yi da kiyamar su, cewar Mira. Ki ji banza, to ba za a fita ɗin ba, cewar Maimun. Niyarta ta cire mata takalmanta ta jefar, Maimun ɗin take. Nan suka hau kokawa, abin da dariya ba abin da ƙawayen suke. Maryam da sauran yan uwansu da suka girme su falon suka baje dama. Da ya na amana, idan ka bari ta kuka ko ka zalunce ta ban yafe maka ba Anwar. Ka riƙe ta da amana, ka ga har yanzu akwai yarinta tare da ita. Sannan ka ɗora ta akan tarbiyya ta ƙwarai. Za ta ci gaba da zuwa makaranta, sannan wajen ta tare ban ce wani abu ya shiga tsakaninku ba, na ga sai rawar kai kake. Ka yi haƙuri ka lallaɓa ta, yarinya ce ta san ciwon kanta. Ka ji dai abin da na faɗa maka. Allah ya yi wa rayuwarku albarka ya kau da fitina a cikinta. Sannan ka kwatanta adalci a tsakanin matanka duk da ka raba musu gida. Ka ji Allah ya muku albarka. Cike da jin kunya ya amsa da amin mami, mun gode. Allah ya ƙara girma. Wajen tara mutane duk sun warwatse sai dangi na kusa, haka ya sa Sabarin fitowa su ga gidan ita da Maimun. A gaskiya mami ta zuba Sabarin dukiya da kwatanta ta ma ɓata baki ne. Domin kuwa komai na gidan haɗaɗɗe ne. Kamar karan shigowar motoci nake ji bayan da abokan ango sun mammai da mutane gida. Ni ma na ji, Sabarin ta faɗa tana cewa bari na leƙa ta windo. Hango katuwar mota tana sauke kayan furnitures ne sanya ta juyowa tana kallon ta ce kayan furnitures ne ake shigowa da su. Furnitures kuma to nawa ye bayan ke dai an gama miki jeranki ba wajen da za a sanya wasu kaya. Wani hannu zai ta ce ni ma ban sani ba, bari na je na gano. Anti Farida ta faɗa tana miƙewa da nufar ƙofa. Ba ai minti 5 ba sai ga Anti Farida ta dawo. Jiki a sanye ta ce kuna ji, wasu Mama Talatu ne da ƙawayenta tare da Kulsum, ita ma gidan nan za ta zauna. Ta baro inda take. Ji wata fitina. Wata gora shari'a muryar da mai musu kalafta kafin Maryam ta ce shine kika rabu da su ke ƙyale su, idan sun isa shegiya nake sai dai yau dukkan mu kwana gadon asibiti. Ta faɗa tana kallon Maimun da Mofi. Ta ce ku zo mu je. Sabirin za ta fita Anti Farida ta janyo ta ce dawo nan ki zauna.
Ina za ki bar su? Kamar za ta kuka ce, to amma an ta yi naga kayan duka nawa ne a falon ƙasa. Haka nan ma ina za ta kai nata? Basu za su samu mana masala, zauna na ci, cewar Anti Farida. Zama ce tana yin shiru, ba wata ta faru mata rai sai mom. Ciki ta koma da kuma ta fara laliban wayarta da kalmemun da ta saka ta. Tana fitowa ta kira mom. Sai da ta katse kafin ta kira. Cikin ƙarfin hali mom ta ce, amarya, ba a yi bacci ba? Murmushi ce ta ce, kai mom, tun yau duk baiwar miwaya ba shine ko ki neme ni. Ni na isa na ki neman dota, na san kuna cikin sabga ne shi yasa. Mom, ya jikin dad? Da sauƙi. Mom, kin kusa ganin mu, surprise ne da yaya. Haba, ki ce na fara kallon hanya kenan. Ke da surukin nawa za a zo, ko in ce ɗana. Ɗan da mom ta faɗa tana rufe fuska. Da ban ji hayaniya ba kowa sun juya sun tafi. Tana turo baki ta ce, suna kasa, wasu kishiyar mami ne. Su kishiyar mami ne suka yi mai, ina gari kawai rigima ce ta kasu. Subhanallah, su Talatu dai ba a girma har yanzu. Ki ba su koma me, ban ce ki je ba, kin san ban san fitina. To mom, sai an jima zan kira ki. Suna gama waya mom ta ji san yaranta, don yau kusan yini ce tana kukan bikin yarta ɗaya tilo tak a duniya. Daga ita ba wata aka yi babu ita, ba mahaifinta da suka sa ran burin hakan. Sosai suka sa burin ganin auren yar tasu. Ta ɗan ji san yaranta da yan uwanta suka tsaya mata, don ɗazu ta kira mami ta yi mata godiya 100%. Dan labarin abubuwan da ta yi sabarin a bikin ya je mata. Hatta lefen da kayan daki sai da aka tura mata, sai da ta kukan farin ciki. Tana jinjina yar uwar tata. Tabbas wanda ya rasa ɗan uwa ya yi kuka. Ɗan uwa babban jigo ne a rayuwa. Kwara su Maryam suka sauka, rigima ce ta barke, don sun ce wallah ba za a shigo musu da kayan Kulsum ba. Su kuma su Mama Talatu da jibga jibgar gawayenta sun ce su koyo in za a yi yaƙi sai an fitar da kayan Sabarin da kenan an shigo da na Kulsum. Dan bata ga dalilin da za a raba musu gida ba a cutar mata kanwa. Hayaniya ce ta sanya Sabarin kasa dauriya sai da ta sako. Tana take sakowa daga sama, su Mama Talatu suke binta da kallon tsana. Kulsum ko da bakin ciki da rashin bacci na kwana 3 har ta rame, na tunda ta samu labarin tarewar Sabarin hankalinta ya tashi. Ƙarasowa ce tana bin su da kallon rainin wayo kafin ta kalli Maimun. Hankalinta kwance ta ce, su kuma waɗannan ƙartun banzan ne ya kasu gidana? Ko da muka yi rabon invitation an gayyace su ko gayyaso ce. Ke mai ido a tsakar kaya, dangin marasa mutunci. Da baki gaji tarbiyya ba, ki rufe min baki kafin na tsinka miki mari. Mu kike faɗa magana iskanci haka ko nan ɗin gidan ubanki ne? Mama Talatu ta faɗa tana nuna Sabarin da yatsa cikin wuci. Ke ai na gan na ubanki ne, ta faɗa tana kawar da kai kamar ba ita ce maganar ba. Ba su Mama Talatu ba, ta su Maryam sun yi mamakin abin da ya fito daga bakin Sabarin ɗin. Ni kika zaga? Mama Talatu ta faɗa tana nuna kanta. Ai ba haihuwa ta kika yi ba da ba zan zage ki ba. Ke ni ba bari ki ji. Duk babban da bai riƙe girmansa ba ni ma bana ganin girmansa wallahi. Kar ki yi tunanin wasu shekarun ki za su sa na raga miki. Da ke da mahaukacin ne tsince tsince a bola ɗaya kuke a wajena wallahi. Dan haka ki kama kanki. Idan kin ce ba ni da tarbiyya, ke ita gare ki? Sabarin ta faɗa tana murguɗa baki tare da riƙe ƙugu. Tana aiko musu da kallon kaskantattu. Mama Talatu da ta shako niyyar ɗauke Sabarin da mari ta kawar da ta saurar ki hannu ta ce, karki da ke ta. Ai su haka suke so, kafin ta kalli masu shigo da kayan da Maryam ta zazzaga. Suka ƙarasa shigowa ta ce, ku zo ku jera. Dogon tsaki Sabarin ta ja ta ce, ai da kin bari ta maran ɗin mana. Tamarowa kanwar ta saki aikin banza, kuma na rantse da Allah ba ku isa ku shigo min da kazaman kayan ku gidan nan ba. Ban ga uban da ya isa ya fitar min da kaya daga gidana ba. Maryam ce ta amshe da cewa, na rantse da Allah da abin da muka yi muku ku kuka ji a kanku. Ku bari idan shi mai gidan ne ba ku izinin shigo da kayan sai mu ji. Cikin zama ta ta ce, me na ce muku shigo da kayan nan? Hange hange Maryam ta fara kicin ta ruga ta ɗauko wuƙa. Yayin da Maimun ta ɗauko ta ɓarya. Ita ma Mufi ta ɗauko wuƙa.
Falon suka koma suna wuce suka ce, ku shigo da kayan ku ga yadda ake yanke yanke da fashe-fashe a gidan nan. Gabaki ɗaya tulu suka yi don har su Mama Talatin sun tsorata. Mana aka yi sanya Anti Farida da sakko saurin kiran Anwar cike da damuwa ta ce, kana ina Anwar? Ka zo nan gidan, ba lafiya yanzu yanzu. Hankali ta ce, me ya faru anti? Ga nan ina hanya. Wani abu ne ya faru da baby? Ba abin da ya same ta, kai dai kai sauri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.